Billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Bayan shirin da muka gabatar muku a ɗazu game da cire tallafin man da tallafin man fetur, wanda kafafen yaɗa labarai irin su The Cable, su Daily Trust da sauransu duka sun wallafa cewa an da tallafin man fetur, duk da ke sun alakanta kan da jita-jita na cewa an dawo da tallafin man fetur, wanda muka yi muku bayani game da tsare-tsaren tallafin da ake maganar an dawo da shi, wanda muka ce ba asalin tallafin man fetur ba ne, wani ɓangare ne na tallafi gwamnatin take so ta saka. To daga bisani na sake cin karo da wani rahoto da zafi-zafi a shafin DW Hausa, inda gwamnatin tarayya ta fito ta musanta cewa ta dawo da tallafin man fetur, kawai dai ta bi wannan tsare-tsare da muka faɗa ne domin karya lagon dala, wato tana so ta daƙile hauhawar farashin dala. A taƙaice dai, ko dai an yi amai an lashe, ko kuma rahoton ne zo a wata siga wacce gwamnatin take ganin kamar ƙarya aka mata ko ba a fahimce ta daidai ba. Gabanin haka, ga wani albashir mai daɗi. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan a matsayin sabon shugaban hukumar NAHCON, wato hukumar wato alhazai ta ƙasa, bayan tsige Jalal Arabi wanda shine shugaban hukumar. An tsige Jalal Arabi ne bisa tuhumar rubda ciki akan wasu kuɗaɗe kimanin wato a naira biliyan 90 waɗanda ake ganin ya karkatar da su ne zuwa ga asusunsa da wasu daga cikin jami'an ofishinsa. To a ƙarshe gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta naɗa Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan a matsayin shugaban wannan hukuma, wanda hakan ya farantawa da yawa daga cikin 'yan arewa. Kowa riga ya sani Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan yana ɗaya daga cikin jagorori na tallata aƙidar siyasar Muslim Muslim waɗanda suka zaƙe wajen tallata wannan tafiya. An ji muryarsa yana cewa su ne suka ainihin matsawa ma Bola Ahmed Tinubu ya fito a matsayin ɗan takara, da shi ba ma ya so saboda wasu masu ruwa da tsaki abin ba sa so, su malamai su suka takura masa a cewarsa. Ba shakka ba za a yi mamaki ba don Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi ta wata fuskar, amma ta wata fuskar za a yi mamaki duba da kasancewar mutane suna ta soke-soke game da naɗe-naɗen da Bola ɗin yake yi. Ana ganin kamar tun da ya ci mulki ma bai damu da bawa 'yan arewa mukami yadda ya kamata ba, waɗanda aka ba duka 'yan tsirari ne, ko duka waɗanda aka naɗa ɗin ba waɗanda suka sha wahala ba ne, ba malamai a ciki waɗanda suka sha wuya wajen tallata waccan aƙida ta siyasa mai suna Muslim Muslim. To a ƙarshe dai Bola ya wankewa kansa wannan tambarin ta hanyar naɗa wato Sheikh Abdullahi Saleh Pakistan a matsayin shugaban hukumar NAHCON. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu saka muku rahoton da DW Hausa ta haɗa wanda yake tabbatar da wato yadda gwamnatin tarayya ta musanta cewa ta da tallafin man fetur, tare da bayanin abin da suke nufi da wato saka tallafin dividend da interim dividend a matsayin tallafi, wato ko tallafawa NNPCL. Ba ana nufin wai da tallafin man fetur ba, duk da yake hakikanin tallafi ne, amma manufarsu shine kare dala a cewar su.
Wannan shi kuma tsarin wannan sabon tallafin shine a yi ciko da zai cike giɓin da ke tsakanin dala da naira. In aka ƙyale zai zama da tuni ya wuce wannan naira 500, 600 ɗin da ake da, ko in ce naira 600 da 'yan kai da man yake a lita, da tuni ya tsallaka shi ma ya kai kamar ka ce naira 1,300. Shi ma zai iya bin dala, wato lita za ta iya bin dala, za ta iya kaiwa kamar naira 1,000 haka ko 1,300. To amma a ƙoƙarin gwamnati na ganin ba a samu haka ba, sai ta ba da wani kaso na kuɗi tana cike giɓi da ake samu a tsakanin naira da dala a ɓangaren man fetur. To wannan shine bambancin da ya kamata a fahimta. Tallafi daban, tallafin man fetur, sannan kuma cike giɓi tsakanin naira da dala yayin sayan man fetur daban.
Masu bibiyar DW Hausa, Assalamu alaikum. A daidai wannan lokaci muna tare da Malama Rahama Abdulmajid, mai taimakawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan harkokin rediyo da kuma kafafen talabijin.
Eh to, a gaskiya lallai gwamnati ta ba da umarnin cewa ita NNPC ta yi ciko. Ciko, akwai bambanci tsakanin tallafi da ciko. So ana samun giɓi tsakanin naira da dala, kuma kasancewa shi dai wannan man a kasuwar duniya ana kasuwancinsa ne da dala. So kaga idan muka yi la'akari da irin tashin da dala take da faduwan da naira ta yi, lallai za a samu tasiri a farashin mai a Najeriya.
To ƙoƙarin gwamnati a nan wajen shine kada wannan tasirin rawa da naira take yi ko kuma farashin dala da yake ƙara tashi ya yi tasiri a cikin farashin mai da ake da shi a yanzu. So ya kamata mutane su bambance, akwai tallafin mai wanda shi sunan shi a sanya kuɗi a cire wani ɓangare na man, gwamnati ta saya wa talakawa wannan ɓangaren. So wannan shi kuma tsarin wannan sabon tallafin shine a yi ciko da zai cike giɓin da ke tsakanin dala da naira. Idan ba mu manta ba, lokacin da aka cire tallafin man fetur wanda hamman ya haura zuwa naira 500, a wannan lokacin dala bata ma ƙarasa naira 800 ba, ko tana wajajen naira 800 ba kaɗan. To amma a yanzu da ta tafi naira 1,000 har wani lokaci da 500 haka, kaga ya ninka farashinta. So wannan ya sa dole in aka ƙyale wato kuɗin, tunda man ba shi da tallafi, in aka ƙyale zai zama da tuni ya wuce wannan naira 500, 600 ɗin da ake da, ko in ce naira 600 da 'yan kai da man yake a lita, da tuni ya tsallaka shi ma ya kai kamar ka ce naira 1,300. Shi ma zai iya bin dala, wato lita za ta iya bin dala, za ta iya kaiwa kamar naira 1,000 haka ko 1,300. To amma a ƙoƙarin gwamnati na ganin ba a samu haka ba, sai ta ba da wani kaso na kuɗi tana cike giɓi da ake samu a tsakanin naira da dala a ɓangaren man fetur. To wannan shine bambancin da ya kamata a fahimta. Tallafi daban, tallafin man fetur, sannan kuma cike giɓi tsakanin naira da dala yayin sayan man fetur daban.
DW Hausa, Hausa, Hausa.